Wallahi da ba zan ba da wannan amsar ba, amma dalilin da yasa zan bayar saboda mutane masu irin tunani haka in share musu tantama. Assalamu alaikum. Tupac.
Na'am, alaikum salam.
Wani abu nake so in tambaye ka, so nake ka faɗi gaskiya tsakaninka da Allah, Allah yana kallon ka.
Ina ji.
Lokacin da muka haɗu da kai, ka yi wannan gudun?
A'a.
Tsakaninka da Allah za ka faɗa.
A'a, gaskiya.
Mutane sun san ka?
A'a.
Yanzu dan Allah dan Annabi, me amfanin wannan bidiyon? Me amfanin wannan bidiyon da wannan gayan yake yi? Mutane wai ku zo ku ta wani co ku ta maganganu anyhow kawai. Ka taimake shi, ka taimake shi, ehen, shi kenan. Kai, kai, inna kai baka gani ne, idan ka bai, kwakwalwanka bai aiki ne. Kai baka ga yanzu abin da yaron yake yi ba? Fi sabilillahi, dan Allah dan Annabi, menene, me amfanin da wannan bidiyon da kake yi zai ma yaron nan? Me zai ma yaron? Ta ya zai taimaki career yaron? Ka fito kana ta wani magana, ka taimake shi, ka yi waye, ka yi tun kafin yanzu, waye waye waye. Kana lalata ma yaro career. Ka fito kana ta wani, kana nuna yaron nan Bahaushe ne, kana sa shi yana magana. Wannan wani irin shirme ne? Wannan wani irin shirme ne? Ya kamata ku gane me content. Ya kamata ku fahimci me content a wannan rayuwan. Yaron nan, mutanen nan, mutane sun ɗauke shi, content nan nashi da yake yi fa ba fa da Hausa yake content ɗin nan ba. Sannan mutanen nan suna kallon shi kaman ba uban ma da ya san wani yare ne wannan yaron. Ba a san ma daga wani country yake ba. Ba a san wani yare ba ne wannan yaron, waye waye. Dawai ba za a samu wannan kabilancin ba. Kun fito kuna ta fama Hausa da yaron nan. Kuna ta fama Hausa, wai ka zo kana justifying kanka. To justification nan me? Ka ƙyale yaro ya je ya ci gaba da Allah. Ka zo ka tasa yaro kana ta wani Hausa, kana ta wani Hausa. Da Allah ka duba wani magana fa. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi very soon za ku ji an daina jin wannan yaron. Saboda irin wannan halin na shirme, na ƙidahumanci, na rashin hankali. Kawai mutane ku zo ku ɗauko yaro ku fara mai Hausa, kuna saka shi yana content da Hausa, ku zo ku sa kowa ya ɗauka Bahaushe ne. Yanzu ku je ku ga bidiyo da wayannan 'yan kuɗin suke yi. Sun fara gane cewa yaron ma Bahaushe ne, waye waye waye. Da za ka ga ana ta ɗaukan videos ɗin ana posting tun daga wani last week, upper week ɗin can zuwa yanzu, za ka ga suna posting, suna posting. A haka ake ƙara promoting yaron. Eh, har ƙasashen wajen nan suna kallon bidiyon yaron nan. Yanzu kun zo kun fara Hausan, yanzu wani na ga ya zo yana magana ɗazun. Ina kallon gayan a TikTok yana waye waye waye, yaran Hausa boy ne, waye waye waye. To me amfanin haka? Mutanen nan mugun ƙabilanci ne da su. Ƙabilanci ne da su na bugawa a jarida. Kun zo ƙarfi da yaji sai kun lalata shine ɗin. Ku ƙyale shi ya je shine mana. See, this boy no be Hausa o. This boy is not Hausa at all. He's not from Nigeria. He's not from Nigeria. Abeg, Nigerian people, make una hear this one. This boy no be Hausa o, no be Hausa o. Na AI. Na AI dey talk like that. If una see any of him video when dey speak Hausa, no be Hausa this boy be. Na AI dem dey use. Na AI dem dey use. Make everybody hear this one now. Oyibo, make una hear o. This boy is not Hausa, he's not from Nigeria. He's not from Nigeria. They are only using AI, artificial intelligence, to tarnish his image. So anybody that posts his video speaking Hausa, this boy is not a Hausa boy. Abeg. Haba. Na irin jahilci ne wannan. Wai wani mutum zai zo ya ɗauki yaron, wai zai yi bidiyo da shi, wai zai ɗaga shi. Aka ɗaga shi a ina? Ka ɗaga shi a ina? Yana buƙatan ka ne yanzu? Mutum yana generating wayannan views ɗin, yana yaro ya riga ya tafi inda ma baka je ba kai kanka. Kana magana wai zaka taimake shi, wai zaka ɗaga shi. Ka ɗaga shi a me? Wannan yaron kai, bari in gaya ma fa, Tupac. Wallahi ka gan ka biye ma wayannan mutanen, ka gan ka biye ma wayannan mutanen, wani ya zo ya ce zai ɗaga ka, wani ya ce zai wani waye ɗinka, ba abin da za su ma fa. Ba fa abin da za su ma fa. Kai ka taɓa ganin wanda aka ɗaga a arewa? Ka taɓa ganin wanda aka ɗauko shi from scratch aka ɗaga shi a arewa ba tare da an ga ya riga ya yi blow ba dama? Wallahi duk arewa, bari in gaya ma, in banda waɗanda kawai zan iya cire maka su ne cikin fim fim ɗin nan, kamar su Ali Nuhu, su Aminu Saira. Mun sha gani mutum ba mu san shi ba, mu ga sun ɗauko shi sun sa shi a fim, ko mace ba a san ta ba su sa su a fim. Akwai da yawa daga 'yan fim da za su iya testifying to wannan, amma ban da su, wallahi ban ga wanda zai ɗauko ka ya ɗaga ka ba, babu shi a arewa. Duk wanda ka ga ya ɗauko ka, wallahi tallahi kansa yake yi wa. Yana da abin da already dama ka fara yi, dama kana yi, ya san ko da shi ko ba shi nan za ka je wurin. Kawai wata raɓa ce ta munafunci kawai za a zo a ce wani za a ɗaga ka, za a ɗaga ka. Kar ka ƙara yadda ku yi content da wani.
Yawwa, ka koma ka ci gaba da abinka ba magana, ka ci gaba da zuba bola ka, in bola za ka zuba, in ba za ka zuba bola ba wani abu za ka yi, ba magana kawai. Ka samu management mai kyau. Ka samu wani manajan da ya san me yake yi. In baka iya karatu ba, ka samu wanda ya iya ya dinga nuna maka wallahi. In ba haka ba mutanen nan za su lalata shine ɗin nan fa. Za fa su lalata shine ɗin nan fa. Ba fa wanda zai taimake ka a arewan nan ya pushing ɗinka. Dan kai baka san cewa lokacin da ba a san ka ba, uban waye zo ya taimake ka? Waye bidiyo da kai? Shi da ya ce zai bidiyon yayi, an yi bidiyon? Ba wanda zai bidiyon. Yanzu ne za su dinga zuwan bayan ka riga ka kai inda za ka je. Me za su ma? Ka share su fa, ka share su fa, ka kalli duniya ne, ka dinga harin duniya. Duniya kake so ka cimmawa. Ba ruwanka da wata arewa, ka riga ka gama. Arewa an san ka, kuɗin an san ka, kawai kai shiru kawai. Yawwa, kai shiru. In content zaka dinga yi na Hausa, kana buƙatar audience iya nan. Idan kana son audience ɗinka ya zama iya nan ɗin ne arewan ba, to shikenan, ko Najeriya, to ka ci gaba da Hausan, sai a ci gaba da wannan. Amma ka gane, kaga duk wannan abun da ake hasashe, ake ta maganganu, kayi blow, kayi waye, ko kana trending ne waye waye, ana samun kuɗi in aka yi trending ana waye, za ka ƙare a tutan babu. Ka gama duk gaba ɗaya trending ɗin zai ƙare. In ya ƙare, to lokacin za ka dawo ka zauna. Kaga maganan, ka je ka saurari wani bidiyo da Aminu J Town yayi. Yake cewa trending ba ɗaya ba ne da blow. To trending ɗin nan mu mutanen mu suna mistaking me ɗaukaka. Ɗaukaka ba fa ita bace trending fa. For the fact that ka yi suna ba shi ke nuna ka samu ɗaukaka ba fa. Yawwa, ɗaukaka daban, yin sunanka daban. Yawwa, da yawa daga 'yan social media nan da kake gani, wallahi ba wata ɗaukaka, suna ce. Kawai mutum ya wani bidiyo ne ya samu fi ake ta kallo, ake ta kallo. Shikenan fa, ka yi suna ba an san ka, eh. Amma does that mean ka zama maɗaukaki? A'a. Ɗaukaka daban, suna daban. Kai ƙoƙari ka ci gaba da abunka, kai pursuing wannan. Amma wallahi wa'annan duk wannan kuya mutsan wani waye waye wannan, ina gaya ma duk ka share su. You can do it without anybody, you can do it without nobody. Ka gane ai? Ka je kawai kai abinka, Allah shi ke badawa. Ba wanda ya isa ya zo ya ce zai yi collaborating da kai wai dan ya kai ka wani wuri. Babu shi, babu. Kai kaɗai za ka yi. Allah ake roƙa zai maka abu, kuma Allah ne ya baka. So ka je kai abinka kai da Allah. Duk wanda zai jawo shinka ya daɗe bai ji ba, ba zan yi kwalaban ba kawai shine. Magana kenan, dama ba da kai na fara ba, eh to ba zan yi ba. Kawai abin da za ka faɗa kenan. A kawai za ku zo ku ɓata ma yaro abu, yana abu, kun zo da wani, kowa sai ya ɗauko wani abu ya zo ya ce zai content da yaro. Gara ma wani gaye da na ga ya content ɗin ba ma su yi magana ba.